الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 19 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1436, wanda ya daidai da 6 ga watan Julai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2015. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin da ke unguwar Kokorod, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan.
Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu, ya kuma karɓi dukkanin ibadodinmu, ya gafarta muna dukkanin kurakuranmu. Jiya mun kammala tafsir ne na aya ta 88 a Suratul Bakara, wanda insha Allahu ta'ala yau za mu tashi ne daidai aya ta 89, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake ci gaba da karantar da mu wasu miyagun halaye da ke gabanu Isra'il, wato Yahudu, wanda mun ɗauki tsawon lokaci muna ta bayani akan sharrinsu ko? To duka wannan sharrin da muke ta ambato har zuwa yau, babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki ne yake karantar da mu shi. Domin ko Allah Maɗaukakin Sarki shine mafi sani bisa ga dukkanin wani bawa da yake doron ƙasa. Yana da ilimin abin da ya faru jiya, yana da ilimin yau, sa'an nan yana da ilimin gobe. Babu abin da ke faruwa face a cikin ilimin shi. To shine yake yi muna kashedi da Yahudu cewa fa ba mutanen kirki ba ne, suna da miyagun halaye daban-daban, waɗanda dole ne duk wanda zai yi mu'amala da su ya riƙa yin taka tsantsan, domin wanda duk ya zure musu ba tare da taka tsantsan ba, to babu shakka zai halaka. Mu ko duba mu ga ko a cikinmu wannan rayuwar tamu ta yau, mutanen da suka karɓa ma Yahudu karɓawa, ya Yahudawa suka yi da su? Akwai ƙasashe daban-daban da suka yi ƙawance da Yahudu, da manya-manyan shugabannin ƙasashe daban-daban da suka yi ƙawance da Yahudu, ya ƙawancen ya ƙare? Kun ga sun zalunce su, da yawa daga cikin shugabannin sun kashe su. Bugu da ƙari, cikin mabiyansu waɗanda suke masu share fage na Dajjal, sai ku duba ku gani ko a cikin mutanenmu mutum nawa ne ya shiga cikin wannan rundunar suka bar shi akan addini ne na Allah. Ku duba ku ga musulmin da suke sa sarƙa, ku duba ku ga musulmi waɗanda ke shiga ta arna 100%, ku duba ku ga musulmi waɗanda suke kwaikwayon rayuwar Yahudu, ku duba ku ga matan musulmi yadda suka lalace. Mace ce take tafiya tamkar tana tsirara. Idan ka tambaye ta menene sunanki, sai ta faɗi sunan wata mata daga cikin matan kirki waɗanda suka wuce. Menene sunan uwarki? Ta faɗi sunan wata daga cikin mataye na kirki. Menene sunan ubanki? Sai ta faɗi ma sunan wani annabi ko? Amma idan ka dubi shigarta, idan ka dubi yanayinta, sai ka rantsi da Allah wannan bata taɓa ganin musulmi ba ma a rayuwarta. To wannan yana cikin aibi na zuri mai Yahudu. Har ya sa da dama daga cikin musulmi sun waye gari a yau ba su ganin sharrin Yahudu kwata-kwata. Kai da ke ƙoƙarin karantar da mutane sharrin na Yahudu, da kai ma suke faɗa. Wallahi da yawa daga cikinsu da kai suke faɗa. Sa'an nan ga shugabanni nan cikin ƙasashe daban-daban waɗanda mafi yawancinsu suna kwaikwayo ne na al'adar Yahudu. Al'adar Yahudu shine a talautar da su, a matsar da su, a jefa su cikin fitina, sa'an nan a mulke su yadda aka so. Ku duba ku ga ƙasashe daban-daban, ƙasa nawa ke yin haka? Ku diba jihohi ƙasashen musulmi, jiha nawa ke tafiya da irin wannan tsari? Wallahi babu wani mutum da za a kashe a yau, babu wani mutum da za a cuta ma a yau idan ka duba face akwai hannun Yahudu a ciki. Sa'an nan sun tadda ya ƙoƙa da fitintinu a ƙasashe inda yake akwai musulmi. Dukkanin ƙasashen da ke da musulmi sun tadda tashin hankali a cikinsu. An wayi gari a duniya ma musuluncin kallon shi ake tamkar wani abu da suke kira ta'addanci. Za a suranta mutane da gyammansu, za su zo suna faɗin Allah Allah, za ka gansu idan ka ga suna sallah ka rena taka sallah, idan ka ga suna karatun ƙur'ani ka rena naka karatun ƙur'ani, idan suna azumi ka rena naka azumi. Su ne za su zo su kashe mutane.
Idan sun kashe iyaye, sai a tara 'ya'yan, sai a kai su gidan marayu, sai a tura wani ɗan ƙwallo, sai a tura Sergio Ramos ko kuma a tura David Beckham, a ce su je can su kai musu wani taimako. Sai ya ce ya ɗauki kuɗi dala miliyan 1 ya bayar gudunmuwa. Sai a gwada ma yaran, kun gani masu musuluncin nan masu gemu su suka kashe iyayenku, ku tuna da sadda suna kashe muku iyaye. To yau ga Sergio Ramos, mutumin kirki, bawa nagari, kun ga ya zo ya kawo muku dala miliyan 1. Haka ma ga David Beckham, mutumin kirki ba Ingile mai kishin al'umma, ku duba ku ga ya kawo muku dala miliyan 2. To ku bi tafarkinsu. Yaro ne ƙarami ake cusa ma wannan, idan ya girma me kake zato? To a haka a haka sai musulunci ya koma tarihi a cikin ƙasashenmu. A haka a haka ne maganar nan da Annabi ya faɗi za ta tabbatu, cewa la taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. Sunan Allah sai ya ɓace a doron ƙasa nan zuwa gaba. Domin ko dukkanin yaran da suke tashi, ku dube su ku gani. Sa'annan idan ka tashi ka je ga unguwar musulmi, inda ka san wannan unguwa ce babu Kirista, babu wani ba Yahude, babu mai wani addini in ba musulmi ba, sai a tara maka yare 'yan shekara 13 zuwa shekara 18. Ka dubi sa suturarsu, ka dubi yanda suka fito, domin akwai sutura, akwai kuma yanda surar mutum za ta fito kon. Ka kalle shi, ka lalaba hannuwansu akwai mundaye ko babu, ka lalaba kunnuwansu akwai ainihin ɗan kunne ko babu, ko kuma ga wuyansu ka duba sarƙa. Sannan ka dubi askin da suke da shi, ka dubi yadda suke takar wandonsu, ka dubi yadda wandon yake kakkame musu ga jiki, ka dubi yadda rigan take mammatse su ga jiki. Ka gani shin yaran nan kama da su As-Siddiqul Akbar suka yi ko kuma kama da su Michael Jackson? Wallahi babu shakka za ka tabbatar ma kanka, za ka ga abin mamaki. To haka suke ta faɗa da musulunci, kuma wannan faɗan suna yin shi ne ba don komai ba sai don hasada kuru. Wallahi yadda ka san da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, sun san da haka, ba su da shakka da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Yadda ka san sunanka, ka san mahaifinka, ka san mahaifiyarka, idan kana da ‘ya'ya ka san su, ka san matarka, ta yadda ba su ɓace maka duk inda suka shiga a duniya, to haka Annabi Muhammad bai ɓace musu. Ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahu, sun san Annabi Muhammad kamar yadda suka san ‘ya'yayensu. To amma hasada ce, don me Annabi Muhammad bai fito a cikinsu ba? Idan kuma aka koma cikin Christian Bible, sai ka ga gashi Annabi Isra'il, shine Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam, yana faɗa musu za ku samu ɗaukaka, za ku samu girma, za ku samu matsayi, har zuwa wani lokaci da za a samu wani manzo wanda ake kira Shilo. Wannan manzon gare shi za a tara duniya ga baki ɗaya, wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bugu da ƙari, Annabi Musa ya miƙe ya ce, don na faɗa muku wa'yannan kalmomin, sorrow have filled your minds, damuwa da baƙin ciki sun cika zukatanku. Ya ce, to the kingdom of heaven will be taken away from you. Allah zai ɗauke annabci daga gare ku, ya bayar da shi zuwa ina? Zuwa to your brethren, to your brethren, zuwa ga ‘yan uwanku. Su wane ne ‘yan uwan Banu Isra'il? Su ne Larabawa. Domin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ya haifi Annabi Ismail, kuma ya haifi Annabi Ishaq. Annabi Ishaqa shi ya haifi Annabi Yaqubu wanda ake kira Banu Isra'il, wanda ake kira Isra'il. Jikokin Annabi Yaqubu su Banu Isra'il. An fahimci wannan? Ashe kun ga jikokin Annabi Ibrahim ne ta hanyar wa?
Ta hanyar ɗanshi Annabi Ishaq. To su kuma Larabawa jikokin Annabi Ibrahim ne ta hanyar babban ɗanshi, shine Annabi Ismail. An gane wannan? Ashe dukkaninsu ga Annabi Ibrahim suke. Yahudawa ta gefen Annabi Ishaqa, ƙaramin ɗanɗan Annabi Ibrahim. Larabawa, Ƙuraishawa su kuma ta gefen Annabi Ismail, wanda shine ɗa na farko da Allah ya ba Annabi Ibrahim. Ashe idan an ce ‘'yan uwansu, wa ake nufi kenan? To ba su da wasu ‘'yan uwa a duniya in ba Larabawa ba. To Allah zai ɗauke manzanci ya kai can. Annabi Isa shi ma ya zo ya faɗa musu haka, bushara yake musu da zuwan Annabi sallallahu Alaihi wasallam, wadda wannan busharar tana cikin littafinsu na New Testament. Bugu da ƙari, a Gospel of St. Barnabas ya zo da ambaton suna Annabi Muhammad sarahatan. Sarahatan gashi an ambata Muhammadin, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, aka yi mishi na kira litta azimi. To su kuma a yaren Hebrew za a ce Muhammadim, domin Hebrew yaren Annabi Ibrahim kenan. Da Larabci suna da kama matuƙar gaske. Allahu a Larabci Eloi, Eloi a yaren Hebrew. An gane, za ka ga haka suke tafiya, Ishmael, Ismail. An fahimci wannan? Yarukan za ka ga suna da alaƙa wadda babu wasu yare biyu da ke da ita a duniya, yaren Larabawa da kuma na Hebrew. To sai aka ɓadda yaren na Hebrew kwata-kwata, duniya ba a magana da shi yanzu. ‘Yan mutane ƙalilan ne, domin ko idan aka ce a ɗauko Bible wanda ke rubuce a cikin harshen Hebrew, to za ka yi ta ganin suna Annabi Muhammad yana ta bayyana a ciki. To ba su so. Sun san Annabi sallallahu Alaihi wasallam kamar yadda suka san ‘ya'yayensu. To amma don me aka aiko shi cikin Larabawa ba a aiko shi cikin Yahudu ba? Domin suna ganin an yi musu gata, da annabi ya mutu sai Allah ya taya musu wani, da wanga ya tafi. To ana na ana ta harari har zuwa ga annabin da ya fi kowane. Suna dubin sun fi kowa cancantar shi, har bugun gaba suke masu al'ummomi. To sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki wannan annabin, ya sanya shi a cikin Larabawa. Sai hasada da jiyewa wadda ke cikin ƙirazan Banu Isra'il ta yi tasiri, suka ƙaryatar da Annabi sallallahu Alaihi wasallam, suka yi da ɗai duniya kamar ba su taɓa sanin an ambace su a cikin kowane littafi ba, kamar ba su taɓa sanin an ambaci Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda shari da kuma munafuci na Yahudu da girman hassada wadda take cike da kirazansu. Kamar yadda Iblis ya ɗauki alƙawali sai ya halakar da ‘yan Adam, to su ma haka Yahudawa suka ɗauki alƙawali sai sun halakar da duniya ga baki ɗaya. Don haka za su zamo ansaru shaitan, za su taimaka ma Iblis domin cimma gurin shi, kuma za su share ma Dajjal fage domin ya cimma abin da yake so ya cimma. Wanda Allah Maɗaukakin sarki don haka ne ya yi muna kashedi cewa duk fa abin da Yahudawan nan suka zo muna da shi na daɗin baki, kada mu taɓa sakewa su yaudare mu, kada mu taɓa sakewa su samu nasara gare mu. Bugu da ƙari, kada mu taɓa aikata wani aiki don tunanin wai za su gyara su zo mu yi yardateceniya tsakaninmu da juna. Wallahi ba za su taɓa yarda da mu ba, ba za su taɓa bin tafarkinmu ba, ko ba za su taɓa ɗaga hannunka ga duniya su ce wane ya ƙware ba, sai fa in ka lalace ka bi tafarki irin nasu. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara. Ya Muhammad, ka sani, lan tarda ankal yahudu, wallahi Yahudawa ba za su taɓa yarda da kai ba, hatta tattabi a millatahum, har fa sai ka bi tafarkinsu. Haka ma nasara ba za su taɓa yarda da kai ba, hatta tattabi a millatahum, su ma sai ka bi hanyarsu. Ma dama ba ka hau tafarkinsu ba, to ba za su taɓa ƙyale ka ka zauna lafiya ba. Za su yi ta duka shirin da suka lalabo, duka bala'in da suka lalabo, ƙoƙarinsu za su zube shi ne bisa kanka. Don me? Domin ba ka yi imani da abin da suka yi imani da shi ba. Don haka ba za su taɓa bari ka zauna lafiya ba, ba za su taɓa baka goyon baya ba, hatta tattabi a millatahum, sai ka bi tafarkinsu. Ƙul, ka faɗa musu ya Muhammad, inna hudallahi huwal huda. Lalle shiriyar Allah wadda yake sama bayan da ya so a cikin zukatansu ita ce shiriya. Wala in ittaba'ata ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi. Allah madaukakin sarki ce tabbas idan ka bi soye-soyen rayukan Yahudu, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na daga ilimi. Allah yana ta wonin ɗinka guri daban-daban a cikin Ƙur'ani, yana faɗa maka miyagun halayensu da sharrinsu. Amma kuma duk da haka ka zaɓi ka bi tafarkinsu. Idan za ka sa sutura irin tasu za ka sa, idan za ka ci abinci yadda suke ci za ka ci, idan za ka sha abin sha yadda suke sha haka za ka sha. Dukkanin wani al'amari na rayuwarka su kake kallo kana kwaikwayo daga gare su. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka faɗa musu shiriyar Allah ita ce shiriya. Lalle kuma idan ka bi soye-soyen rayukansu, ba'adal lazi ja'aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na daga ilimi, to malaka min Allah min waliyin wala nasir, to baka da wani majibinci ko baka da wani mataimaki a gurin Allah. Dama akwai katanga tsakanin musulmi da Yahudu. Wannan katangar shine imani na gaskiya da kuma riƙon sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda suka so su cuta maka, duk yadda suka so su yi fada da kai, ma dama kana riƙe da addinin Allah, wallahi ba za su yi maka ba. To amma da ka saki addinin Allah, to malaka min Allah min waliyin wala nasir. Wallahi Allah zai sake ka, za su samu nasara a kanka. Don shi ne a shekarun farko tun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai da yawa daga cikinsu suna raye. Yahudawa na so su shigo cikin musulunci su ci yaƙi, su yaƙi al'umman musulmi. Gashi sojojin musulmi idan aka fito da soja 1000 sai su je su yaƙi kafuri 10,000, kafuri 20,000, kai har kafuri 50,000 ma sai su kashe. A duk inda aka je musulmi ke samun nasara. Cikin abin da bai kai ƙarni ɗaya ba, musulmi sun kasa duniya huɗu, sun canye kashi ɗaya cikin abin da yake ƙasa ga ƙarni ɗaya. To ya za a yi kenan a yi faɗa da addinin musulunci a ci nasara? Sai makirai daga cikinsu suka ce, to ba za ku iya samun nasara kan musulunci ba, sai ko raba musulmi da addinin nan nasu. Ku yi ƙoƙari ku yi musu daɗin baki, ku yi musu lallallab, sai kun rabo su da addinin, kun jawo su a hankali, suna matsuwa, suna daɗa zuruwa, suna daɗa zuruwa, sai sun bar addinin, sun rabu da taimakon Allah, sai ku kama su kamar ana layya da raguna, haka za ku kama su ku yi ta kashewa. Amma ma dama suna riƙe da wannan gaskiyar, suna rungume da kitabun lahi wa sunna, to ba ku isa ba. Don haka suka shigo. A lokacin nan ne aka samu wani takadari.
Wanda ake kira Abdullahi bin Saba al-Yahudi, wanda Yahudu cikin programs na araba musulmi da addininsu, ya samu goyon bayan wasu munafukai waɗanda dama Allah yana magana su a cikin Alƙur'ani. Suka zo suka ce, to ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shi ya kamata ya zama manzon Allah ba. Mala'ika Jibril ya yi zalunci da ya ɗauka wahayi, sai da ya wuce wanda aka ce a ba, sai ya kai ma Annabi sallallahu Alaihi wasallam. Gashi shi kuma Allah bai magana biyu, tun da har an riga an kai ma Annabi, to yana jin kunyar ya canza ya ce a amshe daga Annabi a kai ma wanda ya fi cancanta. Shi ko Annabi ya yi zalunci tun da ya karɓi manzancin, ya san ba shi ya kamata a bashi ba. Mai faɗi wannan maganar iddi'a'i ne ke cewa ya fi kowa iya musulunci. Bugu da ƙari, bai ishe su a nan ba, ya ja magoya bayan shi ya je cin Ali. Dama ya faɗa wa magoya bayan shi, ya ce fa ku sani wannan Alin da kuke gani Allah ne. Ya ce Allah ne Ali da kuke kallo, ya wuce ɗan adam. Suka ce ina? Ya ce to mu je a tambaye shi, kun dai san bai muku ƙarya ko? Suka ce eh, idan muka ji ga bakin shi ya ce Allah ne, to mu yi imani da shi. Sai ya kwashe su, yana zuwa wajen Ali sai ya tadalisi, ya ce ya Ali anta huwa, kai ashi. To kaga in Ali iri na ne ko irin ka ne, ba tare da ya ji kan magana ba sai ya ce na'am. Shi da ya ji an ce anta huwa sai ce man, ni awwa, ka faɗi mu ji. Nan take jiki ya ɗauro rawa sai ce Allahu. Sai Ali ya yi kalima ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ashe haka kai lalacin naka ya kai. Nan take ɓangare daga cikin jama'ar suka ce su ma sun yi imani da abin da Abdullahi ɗan Saba'in ya faɗi. Ali ya ce a hura mai wuta. Aka hura wuta, yasa aka riƙa kakkamo su ana jefawa a cikin wutar. Ana jefa su a cikin wuta, sai ɗaya ya ce to ka gani ma wannan shaida ta tabbata cewa Allah ne, saboda babu mai azaba da wuta in ba Allah ba, kuma shi gashi yana yi. Don haka wanga ya tabbatar da cewa shi kai ne ya san Allah ne. Har wata waƙa da Ali ke rerawa ya ce falan mara aitu amran munkaran ujishtu nari wa da autu kambara. Ya ce lokacin da na ga wani al'amari a binki, sai na hura wuta ta na kire bawana da ake kira kambar, na ce duk wanda ke da wannan ra'ayin a jefa min shi cikin wuta a ƙone. To sai ga sahabbai irin su Abdullahi bin Abbas suka zo suka faɗa ma Ali, lalle fushi ya ɗibe ka, ka aikata irin wannan aikin amma bai kamata ba, babu wanda yake azaba da wuta in ba Allah ba. Waɗannan mutane sun yi ridda, mafi kyawun al'amari shine a yi musu hukuncin mutane masu ridda ko? Amma kada a jefa su a cikin wuta, domin Allah kaɗai yake azaba da wuta. To haka ba waɗannan ɗai suka aiko ba, akwai mutumin da suka aiko ya zarce shekara a shekaru 40 a cikin musulmi, ba a taɓa gani ya saba ma Allah ko so ɗaya ba. Ashe ba Yahudi ne, an turo shi ne da mission daga ƙasar Spain, Andalus. Na aka zauna aka shirya wannan mitin aka turo shi. Me ake so ya tabbatar? So ake ya tabbatar da cewa Allah yawa gare shi ba guda ba ne. Don haka ya tara almajirai wani lokaci, yana a matsayin malamin da an fi yadda da shi sama ga kowane malami. Sai ce musu to ai abin da ba ku sani ba, abin da ba ku da labari, kai ga kanan kai ɗaya kake, ko akwai irin ka faɗin duniya ga baki ɗaya? Yace ni ɗaya nake. Yace shi wannan fa, aka ce shi ma shi ɗaya yake. Yace Allah fa in kun ce shi ɗaya yake, to ai kun siffanta shi da kanku. Don kai ɗaya kai ɗaya na akwai duniya, ko kuma so biyu kake duniya, kana nan kana wani wuri.
Ya ce don haka wannan tauhidin naku bai yi ba, tunda da ya mutu shi ɗaya shike, to shi Allah yawa gare. Ya ce don haka Allah ya fi komi yawa a duniya. To daga bakin lokacin ne ya ɗauki cewa shi ma Allah ne, almajirai duk alloli ne, masu bin almajirai ne su ma alloli ne. Don haka ya ce ku faɗi ku yi magumki sujuda, ba laifi, ku dai sa niyya cewa Allah kuke masu juda. Dama gumakan da annabi ya yaƙi da su a garin Makka ya rusa su, gumaka ne waɗanda in an yi sujuda gare su ba Allah ake nufin anwa ba. Menene hujja? Ce ai hujja tana nan tabbaci. Idan kuna sallah aka jera sahu sahu, mutanen da ke cikin sahu na biyu ba sahu na farko ne gabansu ba, idan an yi sujudawa suke fuskanta da sujuda? Sahun farko kon? Domin idan kana sahu na biyu, idan ka yi sujuda, su wane ne ke gabanka? Sahun farko. Ce to lokacin ka yi sahun farko sujuda. Don haka alloli ne kenan, tunda Allah kawai ake musu sujuda. To haka suka yi ta kurɗowa da ire-iren waɗannan. Wani ya ce ai abin ban mamaki ma kai tambaya, ai innamal a'malu binniyat. Tunda aka faɗi aka yi masu juda, Allah aka son awa, to shikenan ai tayi, ai aiki yana ga niyya. Haka suka yi ta roro ta wutar fitina. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga sun yamuce musulmi gaba ɗai. Kuma wallahi haka suka yi ta biya ƙasashen musulmi suna ta yi. Idan nan sun shigo sun ga ƙasa ce ta masu riƙo da ƙur'ani da hadisan annabi, sai su tayar da ƙur'aniyun cikinsu waɗanda ba su yarda da hadisi ba. Sannan sai su koma gefe su tayar da halittun da Allah kaɗai ya san su, su ma za su faɗi ga baki ɗayansu su some. Ku dubi girman halittun. Akwai fa mala'iki ɗaya wanda na taɓa ba mu labari shi. Annabi ya ce an ba ni izini in ba ku labari kan wani mala'iki daga cikin hamalatul arshi, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi. Ya ce tsuntsuna tashi daga kafaɗa shi, ya yi fira na shekara sama ga 500 bai kai zuwa ga kunnen shi ba. La haula wala quwwata illa billah. Sai ka dubi menene girman wannan mala'ikin. Sa'an nan ka ɗauki mala'ika Jibril, Allah ya halicce shi yana da fiffike 600, nisan da ke tsakanin kowane fiffike da fiffike nisan ya kai tsakanin gabas zuwa yamma. Sai ka dubi yadda girman mala'ika Jibrilu yake. Annabi ya ce, na ga mala'ika Jibrilu wata rana yana saukowa daga sama, ya ce ya yi sanwa ya shimfiɗa fika-fikan shi, ya ce dukkanin sararin samaniya ga baki ɗaya girman halittar mala'ika Jibrilu ya taushe shi. Babu wani guri da kake iya gani face ya mahe wurin ga baki ɗaya. Ya ce yana da fiffike ɗai-ɗai har fiffike 600. Tsakanin fiffike na farko zuwa na biyu ya kai nisan tsakanin gabas zuwa yamma, tsakanin na biyu zuwa na uku haka har a kai zuwa na 600. To ka dubi yadda mala'ikun nan suke. To amma dukkanin mala'ikun da ke cikin sama gabaki ɗayansu za su mutu illa man sha Allah, face waɗanda Allah ya so kawai su rage. Malamai suka ce, shin wai su wane ne ba za su faɗi ba su some a wannan lokacin? Ɓangaren malamai suka ce, ya mutu bi sababi ha jami'ul mawjudin, dukkanin samammin halittu a wannan lokacin za su mutu saboda wannan busar. Min ahali samawati, daga cikin waɗanda suke cikin sammai, wa man fil ardi, da kuma waɗanda suke cikin ƙasa, minal insi wal jinni wal mala'ika, na daga mutane da aljanu da mala'iku, illa man sha Allah, face waɗanda Allah ya so su kaɗai ne ba za su mutu ba. Faƙila hum hamalatul arshi, aka ce ai su ne hamalatul arshi, mala'ikun nan waɗanda suke ɗauke da al'arshin Allah, wa Jibrilu da mala'ika Jibril, wa Mika'il da mala'ika Mika'il, wa Israfil da shi mai busa ƙafon Israfil. Wa ƙila, wasu malamai suka ce a'a, ashuhada'u, ai shahidai ne waɗanda suna can cikin aljanna.
Saboda cikin aljanna ba a mutuwa ko? Wa gairu zalika, da dai wani zance wanda ba wannan ba, malamai dai sun yi ta zantutuka. Shaikhul Islam ya ce ai mafi kyawun zance shine a bar abin nan, Allah shine mafi sani. Ya ce domin annabi bai zo da wani nassi na Alkur'ani ko kuma na sunna yana mai keɓance wanda zai mutu da wanda ba zai mutu ba. Don haka zai fi kyau a bar wannan maganar a haka. Inda wasu malamai suka ce a lalle lalle waɗannan mala'ikun ne. Sai mala'ika Israfil ya zo ma Allah ya ce, ya Allah, na yi busa. Sai ce to kowa ya mutu? Sai ce eh, babu shakka kowa ya mutu, face waɗanda ka so su ƙi mutuwa su kaɗai ne ba su mutu ba. Sai Allah ya tambaye shi ya ce su wane ne? Alhali Allah shi ne mafi sani. Sai ce ya Allah, ai hamalatul arshi ne, da mala'ika Jibril da Mika'il, sa'an nan da mala'ikin mutuwa, waɗannan su ne ba su mutu ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to mala'ika Jibril ya mutu. Nan take mala'ika Jibril ya faɗi ya mutu. Ya ce ina hamalatul arshi, su ma su faɗi su mutu. Nan take su faɗi su mutu. Sai a ce ma mala'ika Israfil mai busa ƙafo, kai ma ka mutu. Sai ya faɗi ya mutu. Sai a kai ga mala'ikin mutuwa, shi ma a ce ya faɗi ya mutu. Har wasu malamai suka ce a lokacin zai ce da ya san haka mutuwa take da zafi da raɗaɗi, to da bai ɗibiran mumini da ƙarfi ba. Don haka shi ma sai ya faɗi ya mutu. Sai ya kasance babu wanda ya rage face Ubangijin talikai ga baki ɗaya, mahaliccin gabas da yamma, mahaliccin kudu da arewa, wanda mulkin shi bai da farko ko bai da ƙarshe. Shi kaɗai ne zai rage, wanda bai da farko balle ya yi ƙarshe ko? Dukkanin halittu sun mutu. To sa'an nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya sake tayar da halittu. To lokacin da za a tayar da halittu, za a tayar da mala'ika Israfil daga mutuwa sai ya miƙe. A tayar da wasu daga cikin mala'iku waɗanda Allah ya so, idan sun miƙe sai Allah Maɗaukakin sarki ya hori mala'ika Israfil ya yi busa a cikin ƙafo, ita ce busa ta uku ko? Wadda aka ce tsakanin busa ta farko zuwa busa ta biyu, bi ma'ana tsakanin ta biyu zuwa ta uku kenan ko? Tsawon zamani 40 ne. Ɗalibai suka tambayi Abu Huraira, wanda shi ne yake karantar da wannan hadisin. Suka ce, ya Aba Huraira, ka ce tsawon zamani 40, shin kana nufin sa'o'i 40? Ya ce ba zan faɗi ba. Duk da haka dai suka kasa jurewa, suka ce to ko kana nufin kwanaki 40? Ya ce fa ba zan faɗi ba. Suka ce to dai ƙila kana nufin satutuka 40 ko? Ya ce ba zan faɗi ba. Suka ce to wata 40 kenan? Ya ce a'a, ba zan faɗi ba fa. Suka ce shekaru 40? Ya ce ba zan faɗi ba. Wanda daga ƙarshe dai Abu Huraira bai faɗa musu yaya waɗannan zamunna 40 suke ba. Kuma babu shakka gaskiya ce, haƙƙul yaƙini, akwai waɗannan zamunna 40 wanda babu wata halitta wadda take motsi. Allah Maɗaukakin sarki ne fa kawai ya rage, wanda bai da farko balle ya yi ƙarshe, wanda yake da cikakken iko, wanda ba a iko a kan shi. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. To shi kaɗai ne fa zai rage. To ana a haka sai busa ta uku ta zo, wadda ita ake kira nafhatul ba'as. Nafhatul ba'as, wato busa ta tayar da matacci, wadda ita ma akwai ayoyi birjik a cikin Alkur'ani da suke nuni zuwa gare ta. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yawma yunfaku fis suri fata'atuna afwaja.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma yunfaku fis suri, ranar da ake yin busa a cikin ƙafo, fata'atuna afwajan, ku zo jama'a jama'a, wanda da an yi busa a cikin ƙafo, nan take ne ƙasusuwa za su fara haɗewa da junansu.
Cikin ɗan lokaci kaɗan sai ga dukkanin halittu sun miƙe cikin farfajiyar ƙiyama. Idan mutum ya miƙe ya duba haka ya duba haka, sai ce man ba asana min marƙadina, sai ya bugi ɗan uwan shi, wane wai ya tayar da mu muna ta baccin mu, alhalin a cikin kabari ba mamaki ana ci ana mishi azaba. Wani a cikin kabari akwai garwashi daga wutar jahannama wanda aka kawo mishi, wanda da za a ɗauki wannan garwashin a jefa shi cikin tekun da ke duniya, to da ya kafe tekunan gabaki ɗaya. To amma irin wannan garwashin shine aka jefa mishi a cikin kabarin shi. Ga kunami, ga macizai, ga nau'o'an azaba nan daban-daban ana mishi, amma kuma ya farka saboda bala'in da ya hango a farfajiyar kiyama, sai ya fara faɗin man ba asana min marqadina haza, shi waiwa ya tayar da mu daga makwanciyar mu wannan. Sai ya manta ma da an taɓa mishi azaba a cikin kabari, ya ɗauka kwance ne yake cikin ɗaki yana holewa. La haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka mutane za su fito firgice daga cikin kaburbura. Da an fito fa kashin gudu za a fara. Mutum bai san inda yayi ba, bai san me ke faruwa ba. Ga dai al'amura nan na tashin hankali daban-daban. Ya ɗaga kai sama ya ga ta kece sama, an kece ta kamar yadda ake kece takarda, ta yi jajir kamar fata akuya. Mala'iku na ta sabkowa, wanda halittun mala'ikun ma akwai ban tsoro, domin ko babu wata halitta a nan duniya wadda ta yi saƙon ƙirar jikin mala'iku. Ga aljanu an bayyanar da su ga fili kana ganin su, halitta daban-daban. Sa'an ga dabbobi nan waɗanda ka taɓa jin labarinsu da waɗanda ma baka taɓa jin labarinsu ba. Ga shi ƙasa an niƙe ta, an maishe ta miƙaƙƙiya, babu tudu babu kwari. Sama ta yi jajir, ga kuma wutar jahannama can nishi take yi, mala'iku na jaye da ita. Ɗan adam ya farka ya ga wannan abin sai ya miƙe. Da ya miƙe ya tambaya, waiwa ya tayar da mu daga baccinmu? Ya ga wanda ya tambaya bai fi shi sani ba, to sai ya ruga da gudu. Mutane su tashi kamar fari masu ainihin watsuwa, kamar ka samu kunnen ice haka fari sun kewaye, sai ka zo ka girgiza shi ko yadda farin za su tashi babu wadda ta kula da ‘yar uwarta, haka mutane za su fito daga kaburbura, mutane su fantsama, mutane su firgici. Idan an ruga an yi can, wasu kuma sai kaga kamar an koro su daga can sun yo nan, sai kuma a juyo a sake radaduwa a yi nan. Hankali tashe, babu wanda ya san abin da ke faruwa. La haula wala quwwata illa billah. Wanda a wani gurin Allah madaukakin sarki ke fassara wannan busar da za a yi, ya ce in kanat illa sayhatan wahida.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Fa idza hum jami'un ladaina muhdarun.
فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Allah madaukakin sarki ya ce in kanat, ai ita wannan busar ta uku bata zamo ba illa sayhatan wahidatan, face busa ɗaya. Busa ɗaya ce za a yi. Fa izahum, sai ga mutane da halittu jami'un gabaki ɗayansu, ladaina muhdarun, suna abin halartuwa a gurinmu. Duk sai ga su an tayar da su, tun daga annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa ga ɗan autan ‘yan Adam, ga su sun tashi. Wallahi dabba duk da fara wannan wadda ta taɓa rayuwa a duniya a wannan yinin za ta tashi ita ma kanta. A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ce fa'iza nufika fi suri nafhatun wahida.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة.
Allah Maɗaukakin sarki ce fa'iza nufiha fi suri, idan aka yi busa a cikin ƙafo, nafhatun wahida, busa ɗaya, mutane suka fito a cikin ƙaburbura. To lalle kowane ɗan adam zai tabbatar da cewa fa yau ƙarya ta ƙare. Dukkanin wani ɓoye-ɓoye da laɓe-laɓe da ake yi, to wallahi yau ƙarya ta ƙare.
Fa yawma izin waqa'atil waqi'a, a wannan yinin fa mai aukuwa ta auku. Domin ko dukkanin fitinar da ake magudu fa yau za a cin mata ne. Wallahi duk wani abu da kake gani kana ɗaukar tashi hankali ne, to a wannan yinin za ka tarar da cewa wannan abin wasa ce kuro. Duk wani abu da ke tayar maka da hankali a wannan duniyar, idan aka yi wannan busar kaga abin da ke cikin wannan yinin, to za ka tabbatar da cewa fa wasa ce kurum ake yi a nan duniya. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantarwa, ya ce idan aka yi wannan busar a cikin ƙafo, ya ce ni ne farkon wanda zan fara tashi, ni ne farkon wanda zan fara tashi. Yace sai dai kuma idan na tashi zan ga Annabi Musa riƙe da ƙafa daga cikin ƙafafuwan al'arshi. Yace lalle zan tarar da Musa baɗishin yana mai yin riƙo liƙa'imatil arshi ga ƙafa daga cikin ƙafafuwan al'arshi. Yace ban sani ba, shin a faka ƙabli Annabi Musa ya riga ni tashi ne, am juziya bisa aqati tur, ko kuma an yi mishi ainihin rangwame ne? Ya kasance wannan sumar da ya taɓa yi a lokacin da ya ce ma Allah ina son in ganka, mun san da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sumar da shi ko? An sa shi ya yi dubi cikin dutse. Ya ce to ban sani ba ko an ɗauki wannan ta kasance ita ce sumar tashi wadda zai yi ko ƙaƙa. To amma dai ni ne zan fara tashi, amma ko da nika fara tashi zan tarar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kana iya zo muna da aya wadda take magana akan roƙon da Annabi Musa ya yi na a gwada mishi Allah? Walamma ja'ahum, walamma ja'a Musa.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki yake ba da labari a cikin Alkur'ani, ya ce walamma ja'a Musa limiqatina, a lokacin da Annabi Musa ya zo ga miƙatinmu, ya zo domin ya karɓar ma banu Isra'ila littafin Attaura cikin kwanaki 30, waɗanda aka ƙara mishi kwanaki 10 suka kasance 40 ko? Wa kallamahu rabbuhu, Ubangijin Musa ya yi mishi magana, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi magana da Allah ba tare da tahinta ba. Ƙala ya ce, Rabbi arini anzur ilaika ko? Ya ce, ya Ubangiji, ka ba ni dama in yi dubi zuwa gare ka, ina son in gane ka ya Allah. Ƙala sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Musa lan tarani. Ai ya Musa ba za ka iya gani na da waɗannan idanuwan naka na duniya ba ko? Kamar yadda shi ma annabi ya ce, ai ba a iya ganin Allah da waɗannan idanuwan da ɗan adam ke rayuwa da su a duniya. Ya ce, amma kuma, walakin unzur ilal jabali, ka yi dubi zuwa ga dutsen ɗur. Wannan dutsen ana kiran shi dutsen ɗur ko? To ya ce, to ka yi dubi zuwa ga wannan dutsen. Wa in istaqarra makanahu, fa in istaqarra makanahu, idan dai har wannan dutsen ya tsayu a bagiran shi, ya kasance yana iya jurewa, to babu shakka fa sawfa tarani, zaka iya gani na. To lokacin da Allah madaukakin sarki falamma tajalla li jabalin,
تجلى ربه، ولما تجلى ربه للجبل، تجلى ربه.
falamma tajalla rabbuhu li jabalin, lokacin da Ubangijin Annabi Musa alaihi salatu wassalam Ya bayyanu ga dutse, sara dakkan ko? Sai dutsen ya kasance wani yana niƙaƙƙe, yana wanda ya ɗaiɗaiɗai saboda jalala da kuma girman Ubangiji. Fakarra Musa sa'iƙa, sai Annabi Musa ya faɗi yana wanda ya yi mi, wanda ya so me ko? To ashe kenan idan aka yi nafhatu sa'iq, Annabi Musa bai faɗuwa kenan ya mutu ko? Ko ba haka yake ba, tunda ya yi nashi a wannan lokacin. To shi na annabi ya ce ba mamaki ya kasance Annabi Musa ya riga ni tashi, ko kuma ya zama busar nan da an kai wadda kowa ke faɗuwa ya some, shi bai faɗi ya some ba, don ya yi tashi tun a wurin wannan dutsen da ake kira dutsen Dur. An gane? Ya ce to ban sani ba, wanda Shaikhul Islam yana ambata a littafin Majmu'atul Fatawa, ya ce to a bar shi ma wannan ilimin zuwa ga Allah. Tunda har annabi bai san yadda Annabi Musa ya tashi ba, ya riga shi ne ko a'a, an rigaya ya yi tashi sumar ne tun lokacin da ya buƙaci ya ga Ubangiji. Ya ce to tunda har annabi bai sani ba, to kai mutum wane ne kai, wa martaba kanan ka sani, ta ina ne kake samun ilimi ba ta hannun annabi ba? To shi ma bai sani ba, don haka kai ma ba zai yiwa ka sani ba ko? Don haka ya ce kada a yanke hukunci. Wannan hadisin yana a littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 2412 da hadisi na 3408, Sahihu Muslim hadisi na 2373 da hadisi na 2375, Al-Musnad na Imamu Ahmad hadisi na 11236 da 11265 da 7539. Babu shakka hadisi ne wanda yake ingantacce. To idan fa an yi wannan busar a cikin ƙafo ne, mutane za su tashi ga baki ɗayansu. Mutane za su tashi domin su fuskanci hisabi. A lokacin ɗan adam zai fuskanci Ubangiji shi. Sai ka ɗauka gobe a ce za ka fuskanci alƙalin alƙalai na Najeriya ga baki ɗaya. An tara mutanen Najeriya, wanda da zaran baka ci wannan shari'ar ba, to shi kenan fa za a yi maka hukuncin kisa ne. Shin ya za ka ji a yau? Gobe ne da safe za a yi wannan. Za ka tarar da cewa mutum duka hankalin shi ya tashi ko? Ya nemi ‘yan uwa, do Allah jama'a a yi mini addu'a, do Allah jama'a ina cikin tashin hankali. Masallatai inda ake salloli da kuma inda ake wa'azoji da makamantansu, duka mutum zai aika da manzanni, do Allah a taimaka mishi da addu'a, yana cikin fitina, yana cikin tashin hankali. Na tabbata idan dare ba zai runtsa ba. To haka ya kamata ka kasance a rayuwarka ta duniya. Domin wanda za ka fuskanta a yinin kiyama ba irin wannan alƙalin ne wanda ke yin kashi da fitsari ba. Wallahi mahalicin sammai ne da ƙasa, wanda ya halicci alƙalin alƙalai, wanda ya halicci mala'iku ga baki ɗayansu, ya halicci duniya da abin da ke cikinta, wallahi shine za ka fuskanta. Wanda kuma idan baka ci shari'a a gurin shi ba, to bala'in da zai hau kan kafa ya linka linkin balinkin sau biliyan biliyan na abin da alƙalin duniya zai iya yanke maka na cewa a kashe ka. Domin daga bayan mutuwa sai mai ai shikenan ko? To amma wannan wuta ce wadda duk da rana idan an jefa ta a cikin wutar fa za ta ƙone. La haula wala quwwata illa billah. Don haka idan an raya ka ɗan adam, to fa wannan irin rayuwar ita ce za ka haɗu da ita. Wa ke marmarin ya ga irin wannan lokacin da aka suranta? Wa ke marmarin ya ga irin wannan juma'ar wadda ba ta da Asabar? Akwai wani abin sha'awa a cikinta? Akwai wani abin burgewa a cikinta? Akwai wata ƙawa a cikinta? Don haka ko da Allah ya raya ka an barka, to za ka cimma wannan ranar ne wadda daga ƙarshe kuma zai sai mutuwar. To menene daɗin duniya kenan? Menene daɗin duniya? Ko menene ake ma alfakari da bugun gaba a cikin duniya? Ko menene ɗan adam ke wahala kanshi garin nema a cikin duniya? Sa'annan in baka kai wannan lokacin ba, mutuwa kuma sai ta zo ta ɗauke ka ko?
Wadda ita ma mutuwar kamar yadda yinin yake da ɗaci, ita ma wallahi haka take da ɗacin. Hadisai sun tabbatar mana irin yadda mutuwa take da ɗaci, irin yadda mutuwa ta ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi fa su ma yake yi yana farkawa, saboda irin yanayin da ya shiga cikin shi, mutuwa tana mai halartuwa zuwa gare shi. Har ma lokacin Ali ya zo da Al'abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Al'abbas yake faɗa ma Ali, ni fa na ga alamun mutuwa a cikin fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce domin dukkanin ‘ya'yan Muttalib, dukkanin wannan jinin, ya ce idan mutuwa ta zo musu akwai wata alama da nake gani ina ganewa. Ya ce ma Imamu Ali, ya ce wallahi na ga alama lalle ashe mutuwa ta halartu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi Annabi kuma ya farko ciwo ya kai tsanani gare shi. Idan ya farka kalima yake la ilaha illallah inna lil mauti sakarat. Yana faɗin la ilaha illallah, babu macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Lalle ga mutuwa akwai maye, mutuwa tana da matuƙar ɗaci. To idan Annabi Muhammad na cewa mutuwa na da ɗaci, da ni da kai ko me za mu ci? Mu dubi darajar Annabi Muhammad. Wallahi babu wani mutum da Allah ya halitta a doron ƙasa wanda ya daraja shi. Bugu da ƙari, babu wani mala'iki daga cikin mala'ikun Allah wanda ya darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba lokacin da Annabi ya cimma magaryar tikewa, yana tare da mala'ika Jibril, sai mala'ika Jibril ya tsayin shi. Annabi ya ce, ya Jibril, mu ci gaba da tafiya. Ya ce, ai ni bakin inda nake iya tsayawa kenan, ban taba wuce wannan matsayin ba. Ya ce kuma a cikin halittun Allah ba wanda ke wuce wannan matsayin, kai kaɗai ne ka kai matsayin da za ka zarce wannan magarya ta tikewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je har saman sama ta bakwai. Mu dubi darajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma tare da haka faɗi yake na faɗin cewa mutuwa tana da ɗaci ko mutuwa tana da maye, yana suma yana farkawa. Wallahi wannan hadisi yana a littafin Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa, shine hadisi na 6510. Babu shakka hadisi ne ingantacce, wanda ma Ummul Mu'minina Aisha a gabanta Annabi yayi wafati. Hasali ma tana rungume da jikin Annabi haka, ta ce kan Annabi yana tsakanin wuyanta zuwa ƙirjinta, haka Annabi ya cika. Ta ce kada ku koma bani labari ga wani can shi kan ya yi kyakkyawar cikawa, ya samu sauƙi wajen mutuwa. Ta ce to in dai sauƙin mutuwa da kuke magana don Allah na son wane ne ya bi Allah don shi ne. Ta ce to ni na ga yadda Annabi ya mutu. Ta ce wallahi yadda na ga wafati Annabi sallallahu alaihi wasallam, na san babu ɗan adam da zai samu sauƙi a cikin mutuwa. Wannan shine hadisi na 977 a littafin Sunanu Tirmizi. Bugu da ƙari, sahabin nan wanda al'arshin Allah ya girgiza saboda mutuwar shi, Sa'ad ibn Mu'azin, wanda al'arshin Allah ya girgiza, hadisi yana a Sahihul Bukhari, hadisi ne na Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Annabi ya ce ihtazzal arshi li mauti Sa'adin, ihtazza arshu rahmani li mauti Sa'adin. Ko al'arshin Allah mai rahama ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad. Alhalin duniya idan ka jefa ta cikin al'arshi, ai kamar ka jefa ƙwayar gero ne a cikin daji, haka duniya take a cikin al'arshin. To tare da haka Allah ya saukar da mala'iku waɗanda suka ɗauki gawar runduna 10 ta mala'iku, sa'an nan waɗanda suka bi gawar mala'iku 70,000 waɗanda ba su taɓa taka doron ƙasa ba.
Su Allah ya saukar domin su bi gawar, su yi rakiyar gawar. Har ma Annabi ya ce, da kun saki gawar kun jaye hannunku, da kun ga gawa na tafiya saman iska, domin ba ku kuke ɗauke da ita ba, mala'iku ne suke ɗauke da ita. Bugu da ƙari, duk wata ƙofa ta sama sai da aka buɗe ta domin mutuwar Sa'ad. Annabi ya ce dukkanin ƙofofin sama ga baki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe su domin mutuwar Sa'ad. To tare da haka ana sa shi a cikin kabari, ƙasa ta matsi Sa'adu, matsa mai tsanani, wadda Annabi ya ce wallahi da akwai wani mutum wanda zai kuɓuta daga wannan matsar daga cikin ‘'yan Adam, ya ce da Sa'adu ne. To ka duba ka ga irin wannan matsar da ƙasa za ta yi ma ɗan Adam. Menene kenan jin daɗin duniyar? Akwai wani alkhairi a cikin duniyar? Don shi na Annabi ya ce a duniya mal'una, duniya la'ananna ce, haka ma mal'unun ma fiha, abin da ke cikinta ma la'anannan ne. Sai fa ambaton Allah, malami da kuma wanda yake neman sani. Wani hadisin da Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, Annabi na tafiya a cikin kasuwar Madina, ya jiɗo daga hayi yana gangarowa, sai ya ga wata akuya can matacciya a cikin bola, sai ya miƙa hannun shi ya riƙa kunna akuya ya ɗaga ta haka, ya ce wa ke sayan wannan akuyar? Sahabbai suka ja baya baya suna kallon akuyar, suka ce ya Rasulallahi, wannan akuyar ko da a ce rayayya ce, mi muke yi da ita? Akuya ba ta da asali haka. Annabi ya ce to wallahi wannan akuyar da kuke gani ta fi daraja a gurin Allah bisa ga duniya da abin da ke cikinta. Wani hadisi Annabi ya ce da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a gurin Allah, to da kafuri bai sha ko da kurɓin ruwa a cikinta ba. To amma sai gashi wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, wanda ya fi kowa yawan kuɗi a duniya kafuri ne, mai bi mai shi ma kafuri ne, mai bi mai shi ma kafuri ne. Kun ko da duniya ce hikima, da sai Allah ya gadar da ita ga muminai kurum ko? To amma sai gashi Annabi ya bar duniya ma yana matsayin talaka. Su a Siddiqul Akbar sun bar duniya ga baki ɗayansu suna matsayin talakawa. Haka ma mutanen kirki nagari, wallahi haka mutuwar take zuwa ta same su talakawa. Wani daga cikin sahabban Annabi da mutuwar ta sama a gurin yaƙi, gazwatu Uhud, Annabi ya ce cikin dukiyar shi za a yi mishi likafani. Aka duba bai mallaki komai a gidan shi ba, wannan mayafin da ke ga jikin shi shi kaɗai ya mallaka a faɗin duniyan nan. Aka jawo mayafin, idan aka rufe kan shi bai da rufe ƙafafuwa, sai ƙafafuwa su bayyana. Ba a kuma likafani haka nan ko? Idan aka rufe ƙafafuwa kai ya bayyana. Shahidi ne daga cikin shuhada, ɗaya daga cikin mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ke so, waɗanda ya fi son su da duniya da abin da ke cikinta. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi wanda tun a nan da yake kwance, wallahi ruhin shi na cikin aljanna. Amma kuma gashi kwance, idan an sa likafani an rufe fuska, ƙafafuwa su bayyana. Idan an rufe ƙafa kai ya bayyana. Annabi ya ce ku rufe fuskar shi, ƙafafuwan shi kuma ku nemi ciyawa ku sa ku rufe ƙafafuwan. Haka Allah yake son ganin bawan shi. To ashe ku duk wanda ya sayar da rayuwar lahira don neman wannan wulaƙantacciyar rayuwa ta duniya, babu shakka ya yi hasara. Don shi Allah Maɗaukakin sarki ya ce ula'ikan lazina ishtarawul hayatad dunya bil akhirah, waɗancananka waɗanda suka saye rayuwar duniya da ta lahira, suka miƙa lahira aka ba su duniya, to fala yukhaffafu anhumul azabu, to ba a sassauta musu azaba a yinin kiyama. Azaba ce rabiya wadda kullum hauhawa take yi. Wallahi kullum gwamma jiya da yau cikin azabar. Kuka suke suna ta hargowa a cikin wuta. Maimakon hargowa su ta sa Allah ya sassabta musu, sai hargowar ta sa azabar ta ƙaru. Haka za su rayu a cikin wannan wutar.
La yazuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghasaqa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi haka 'yan wutan za su kasance. Don haka 'yan uwana musulmi, mu kiyaye, mu zaɓi rayuwar lahira, mu yi aiki domin abin da za mu girba a gobe kiyama. Kada mu yi aiki domin abin da za mu girba a wannan duniyar. Akwai wani hadisi wallahi mai ban tsoro. Gashi lokacinmu ya cika, amma kuma hadisi ne mai ban tsoro, wanda a cikin hadisi ake karantar da kai ka riƙa lissafa kanka a cikin ashabul qubur. A koyaushe ana lissafin marigaya a cikin gidanku, sai a ce da marigayi wane da wane, to ka riƙa lissafa ka ce da kai, kai ma marigayin ne, domin kana tare da mutuwar, sani ne baka yi ba. Kullum ri'in musabbihun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na alihi. Kowane mutum yana wayo gari a cikin iyali shi, alhalin mutuwa ta fi kusanci gare shi bisa ga hancin takalmin shi. To Allah ya ce waɗanda suka fifitar da rayuwar duniya akan ta lahira, suka yi ta ƙoƙari wajen tara duniya, ba su yi ƙoƙari wajen cika akawun ɗinsu na lahira ba, to ba a sassauta musu azaba a gobe kiyama, wala hum yunsarun, ko ba a taimakon su. Annabi ba zai yi cetonsu ba, haka ma wani mumini ba zai cece su ba. In ma sun mutu da imani, to za su yi shekaru masu yawa a cikin wuta, ta yadda ko ganin wutar jahannama kurum ya ishe kai zama azaba. Wallahi da ka ga wutar jahannama da idonka, gwamma a jefa ka wutar duniya ka shekara 100,000 a cikinta, saboda irin munin da ke ga wutar jahannama. Za mu zo ga hadisai masu bayanin yadda wutar take nan gaba kaɗai insha Allahu ta'ala. Don haka ‘yan uwa, mu wa'aztu da wa'azin da ke cikin Alƙur'ani, mai tattali domin ƙiyamanmu. Duniya kada ta ruɗe mu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.